Inuwan dai, inuwan dai, inuwan dai, inuwan dai.
Da godiya wa shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe, ciyaman na gwamnonin Arewa, saboda kyawawan ayyuka da ya yi wa jihar Gombe, ba jihar Gombe kaɗai ba. A zamaninsa ne ƙananan hukumomi suka samu ingancin abubuwa na more rayuwa. Musamman ba za mu yi magana ba mu faɗi ayyukansa ta fannin ilimi ba, wanda abu ne wanda ya zama sabo a jihar Gombe. Ko sati da ya wuce ɗin nan akwai waɗanda suka yi tattaki daga nan Bo headquarter ɗinmu, suka zo suka ce min muna neman ki kai mu gun gwamna mu masa godiya saboda ayyukan da ya mana a ward ɗinmu. So ayyukan bai tsaya a ward ɗaya kawai ba, duk ward 10 na Shongom Local Government ba ward ɗin da zaka je baka je ka samu wannan smart school ɗin nan, gidan sama da aka giggina ba. So mutumin ƙauye yana ƙauye ya ga an sa masa gidan sama da sunan makaranta. Gaskiya abu ne wanda kowa yana alfahari da ayyukan mai girma gwamna. Gaskiya ya sauke, saboda kamar yanzu ni na local government ɗina ana yi a Filiya zuwa Gundali, wanda kuma Gundalin nan border mu ne na jihar Gombe da Taraba. Dan daga ka tsallaka kwari ba ka kai ma gaban secretariat ba, kana cikin Taraba. Akwai gadoji, manya-manyan gada a wurin nan, wanda in kun je idon kuma da idon ku za ku ga gadojin nan. Ko a gada kaɗai ya tsaya bai mana kwalta ba, muna ce masa mun gode, balle kuma ya cika alƙawari, ya yi kwalta ɗin, ya yi kuma gada. Yin gada kaɗai kuɗinsa ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Da taimakonsa da kuma ƙaunan da yake mana, ya ga ya taɓa ya sauke nauyi da Allah ya ɗora masa na shugabanci, ya breaking wannan record ɗin. Da ba mu taɓa tunanin wannan hanyar zai yiwu ba.
Mun ɗanɗani romon dimokuraɗiyya, ba hanya kaɗai ba. In ka duba, ranka daɗe, ga makaranti, ga almajiri school, gwamna shi ya mana. Ga nan primary school ɗinmu, an zo an gina mana gidan sama wanda ba mu taɓa gani ba, amma ta ƙarƙashin wannan gwamnati Allah ya kawo mai girma gwamna, kuma ya zo ya jaddada ya mana wannan aiki ɗin. Ni da aka haife ni a Gundale, idan zan zama gwamna a Gombe, number one project da zan fara yi wa Gundale shi ne hanya. To ga gwamna ba ɗan Gundale ba, gwamna ba kabilan Gundale ba, gwamna bayi da ɗan uwa, bayi da kowa a Gundale, amma gwamna ya shimfiɗa mana ayyukan alkhairi na millions of naira a Gundale. Kaga idan har mu ɗin masu ji ne, masu tunane ne, kamata ya duk abun da gwamna zai kawo a Gundale ko kuma duk abun da gwamna zai kawo a Gombe State, mu ce sami'ina wa ɗana.
Wannan hanya da kake kallo, ga ta nan ta ɗauko kamar yadda ka sani daga Filewa ta shigo Gombe, kamar yadda na faɗa, zuwa cikin garin Gundali. Da idan za ka taho daga Filiya kan nan ka zo nan cikin garin Ɗaja zuwa cikin garin Gundali, za ka yi faɗuwa, mashin zai kai so 5. Amma yanzu idan ka taso za ka taho, ko kafa ma ba za ka sa hanyar nan, za ka shigo cikin garin Gundali. Mu da kake kallon mu nan, mu manoma ne, sannan kuma muna kasuwanci. A yayin da babu wannan hanya, idan za ka shiga garin Gombe daga nan cikin Gundali wadda kake gani, za ka iya biyan kuɗin mota 5,000. Amma sanadiyan wannan titi da kake kallon shi yanzu, idan za ka shiga Gombe, 2,500 kake biya zuwa cikin garin Gombe. Sannan yayin da aka ce mun yi noma, a matsayin mu na mutanen karkara, idan za mu fita da amfanin mu baya muna shan wahalhalu. Amma cikin yardan Allah da muka samu wannan titin, idan za ka fita da amfanin ka cikin sauƙi muke fita da shi. Amfani wannan hanya da kake kallon shi, har mutanen Taraba suna amfana da shi, sakamakon muna iyaka da mu ne a bakin boda, mu ne ƙarshen Gombe State ta nan gurin da kake kallo. Mutanen Gundali muna iyaka, mutanen ƙetare wanda suke yankin Bauchi cikin jeji ta nan, wanda suke yankin Taraba kama daga nan har Karim Lamido, suna amfana da wannan hanya, saboda wannan hanya a nan yankin Tangalewa jama'a babu hanya da ake walwala na dukiya kamar wannan hanyar da kake kallon shi, saboda duk wani amfanin da kake kallo a tudun hatsi, in dai za a fita da shi, daga wannan hanya ake fitowa da shi, daga yankin Karim Lamido, mutum ɗaya ina ne, duk wannan hanyar suke bi.